Takowa ya yi har inda take, kasancewa idonta a rufe suke, hannunta kuma akan ƙirjinta. Sai kawai ya saka bakin shi cikin nata, gaban shi ya shiga goga mata a nata. Gaba ɗaya ta nemi natsuwarta ta rasa, tana ƙoƙarin ƙwacewa amma sam ya hana ta aikata hakan. Sai ma dannan gaban shi da yake ana anata hakan, kukan ƙwatar kai ta fara yi, amma sam hakan ya gagara. Bakinta ya saki ya buɗe idon shi da suka kaɗa suka yi ja, ya ce, "Ki min shiru, kin ji ko? Idan har kina son na rabu da ke fa kenan, idan kuma ba ki so sai ki ci gaba da yi man mita." Bata kuma cewa komai ba, ta bar shi tana ji yana saka bakin shi akan bums nata yana tsotsa, ganin yana son yayi kwanciyar suna da ita a toilet ya sa ta saurin cewa, "Idan aka sadu da mace a toilet suna haihuwar shaiɗanu, kuma Allah da manzansa sun yi hani da hakan." Tana sauke zancen ta ya ɗauke ta cak suka fito kan gadonta, ya sauke ta ya shiga aikata aiki da ita. Kullum zai sadu da ita sai ta yi kuka kamar ranta zai fita. Bayan kwana 3, kaiwa da komowa Mu'mina take a cikin ɗakinta, hankalinta duk ya tashi saboda tun ranar can bata sake saka Muhammad a idonta ba. Ko ba komi yana da haƙƙi a kanta a matsayinta na matar shi, ba wai ta damu ba ne don ita da ya dawo da kar ya dawo ko a jikinta, tunda halin shi ne hakan, ba wai saboda ba wai sabo ba ne. Amma yau kwana na 3 kenan, shi yasa ta fi koyaushe damuwa. Fita ta shiga ɗakin Laritu ta same ta kwance akan gado. Ya ja tana kallon. Fita ta yi ta shiga ɗakin Laritu ta same ta kwance akan gado tana ta kallon katun, sai dariya take abinta. Mu'mina ta ida isa gare ta ta ce, "Laritu." "Na'am anti Mu'mina, lafiya? Na ganki haka kamar baki da lafiya kam." Laritu, "Lafiya ta ƙalau, kawai zan tambaye ki ne dama." "Ok, ina jinki." "Yau jiya da shekaran jiya kam kin ga Muhammad ya shigo gidan nan?" "A'a anti Mu'mina, tun ranar da kika ce na haɗa miki tea ban ƙara ganin shi ba. Lafiya dai ko?" "Eh, lafiya lau, kawai na tambaya ne. Dama ya faɗa min ya ce zai yi tafiya, to amma bai ce zai yi kwana har haka ba, shi yasa na tambaya." "Oh, yana lafiya lau, kar ki damu, za ki gan shi." "To Allah ya sa, bari na yi wanka." "To sai kin fito." Cikin ranta kuwa ta ce babu wani sanar da ni da yayi, kawai yayi abin da ya saba ne. Ɗakin Muhammad ta shiga, babu shi, babu alamun shi. Durowa shi ta buɗe, kuɗi ta gani wanda bata taɓa tunanin ganin su ba, har sai da gabanta ya faɗi saboda fargabar anya Muhammad anya ba yankan kai yake ba kuwa. Kuɗi ta ɗauka masu uban yawa ta koma ɗakinta, ta samu akwatinta ta saka su a ciki, kaya ta zuba masu yawa a ciki tare da duk abin da ta san za ta buƙata. Ta koma ɗakin Laritu ta ce ta haɗa kayanta duk abin da take so. Laritu ta yi mamakin haka, amma gudun kar Mu'mina ta yi mata faɗa ya sa ta shirya kamar yadda ta ce mata. Suna fita harabar gidan kamar yadda kullum, yau kan babu kowa, kamar an yi ruwa an ɗauke. Don haka kai tsaye suka fito. Wani daga cikin masu kuɗi masu gadi ya tambaye ta ina za su je, ta ce mashi, "Dama kai nake nema, oga ya ce ka kai mu airport, akwai kuɗi a wurina, kuma ka tsaya ka yi mana komi, ka tabbatar ka ga tashin mu tukun sai ka dawo." "To an gama ranki ya daɗe." Duk cikin harshen Turanci suka yi magana. Ɗaya daga cikin motocin Muhammad ya ɗauka suka shiga. Ita kam Laritu da ido kawai take bin Mu'mina saboda ƙaryar da ta sha rara. Haka kuwa aka yi. Duk wani shiri da ake yi haka ya yi masu, ya tabbatar ya ga tashin su kamar yadda ta ce mashi. "Ka yi canjin wannan saboda idan mun sauka." Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga jirgin su ya tashi, har wata ajiyar zuciya ta sauke. Lokacin da suka sauka a airport, gaba ɗaya garin canza ma Mu'mina yayi, saboda gani ta hatta rana ma canza mata ta yi. Ta kalli Laritu wanda ita ma take raba ido ta ce, "Laritu, lallai Allah ya yi mana ɗifili da ya sauke mu da rana. Wallahi da sai dai mu kwana a nan don gari ya waye Tafi dan sai da dabara za mu je gida da kuma ikon Allah. Laritu da ke tsaye ta harɗe hannayenta biyu a ƙirjinta ta ce, "Tab, Anti Mumina, ai ko ni ma wallahi yanzu dai mu ɗau hanya. Allah sarki, haka za su gan mu kamar an jefo mu." Mumina ta ce, "Ai kam mun zauna zaune, ai kam mun zauna zance ba." Daga haka suka kira mai mota ya zuba musu kayan su kaf a hanya. Mu'mina har da tsaraba kala-kala ta ma ummanta da Abba da yayyanta. Haka Laritu ma ta siya mata kaya sosai wanda za ta bai wa 'yan gidansu. Ranta fes tunda suka taso suka bar Sudan, sam ta manta waye Muhannad a cikin ranta. Sai da motar su ta faka daidai ƙofar gidansu tukunna da ta kalli inda yake fakin motar shi ta tuna ashe fa akwai irin shi a duniya. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ta ce da Laritu, "Kin ga ga wani almajiri nan, ce ya shigo mana da kayan, amma fa ki tsaya ki tabbatar ya shigo da komai." Tukun ta juya da ta sallami mai mota, tana bashi ta juya ta shiga gida da gudu sai ka ce an jefo ta. Shigar ta yayi daidai da fitowar Umma daga toilet. Ai kam da gudu ta yi kan Umma tana faɗin, "Ye Umma na," gami da rungume ta. Umma kam da mamaki ya cika mata rai, fal kasa rungumar Mu'minat ta yi, sai inna lillahi take fita daga saman labbanta. Sakin Umma Mu'mina ta yi ta ce, "Umma, wai baki murna da gani na ne halan ko?" Ta faɗa tana turo ƙaramin bakinta. Laritu ta ce ta shigo ita ma ta yi kan Umma da gudu ta rungume ta. Bakin Umma kam ya kasa rufuwa da murna da mamakin ganin 'ya'yan nata. Kama hannunsu ta yi duka suka shiga ciki. Ta shimfiɗa masu tabarma suka zauna. Laritu ta ce, "Da na san fa me hana ki magana Umma, kina mamakin ganin mu da kika yi ko?" Ke kuwa Laritu ba dole ne mamakin ganin ku ba. Wallahi har yanzu gabana bai daina faɗuwa ba saboda ban san zuwan na menene ba, na daɗi ne koko na akasin haka. Mumina ta yi murmushi mai ɗauke da farin ciki ta ce, "Wallahi alkhairi ne ya kawo mu. Tafiya yayi zai yi wata ɗaya, sai ya ce ni ma na je na ga gida, idan ya dawo zai biyo ta nan sai mu juya tare." Saƙaƙa Laritu ta buɗe baki saboda jin irin karyar da antin nata ta yi. Umma ta ce, "Alhamdulillahi, Allahu akbar, amma gaskiya wannan yaro sai Allah ya bashi lada. Dan kuwa ina cikin maraicinki da kwaɗayin ganinki Mu'mina, sai gashi kwatsam Allah ya kawo min ke. Ni fa yanzu gani nake wanda tamkar a mafarki ne muke wannan zancen." Dariya Mu'mina ta yi saboda jin daɗin kalaman Umma, ashe ba ita ɗaya take kewarta ba. Ta ce, "Allah sarki Umma, wallahi ni ma na ji daɗin ganin ki, sai dai ban ga Abba da yaya ba." "Za ki gan su, abbanki bai jima da fita ba, shi kuma yayanki yana kasuwa, zuwa yamma za ki gan shi." "Ayya, to Allah ya kai ya dawo da su lafiya, ko gaisawa ba mi ba." Nan suka shiga gaisawa, Umma tana tambayar ta Mu'mina ta ce, "Lafiya lau Umma, da fatan mun same ku lafiya." "A alhamdulillah, to masha Allah, bari mu yi sallah." Nan suka miƙe suka yi sallah, Umma kuma ta tashi ta shiga neman abin da za ta dafa wa Mu'mina abin da za su ci. Bayan sallar la'asar kuwa suna tsaka da hira sai dariya suke sun baje a kan tabarma da ke shimfiɗe a tsakar gidan. Abban Mu'mina tun da soro yake jiyo kamar dariyar ɗiyar tashi, amma cikin ran shi sai ya ce, "To me zai kawo Mu'mina da ko wata 4 bata cika ba da yin aure?" Bai gama tabbatarwa ba sai da ya yi da sallama ya ji ta amsa, da gudu ta taso ta rungume shi har da hawayenta. Abba da ya yi mutuwar tsaye shi ma tunanin da ya faru da Umma shine ya faɗo mashi a rai. Ɗago ta ya yi daga cikin jikin jikinsa ya zame farin cikin nashi. Ya zame farin gilashin da ke idon shi Ya ɗago da kansa suna kallon juna ya ce, ina fatan alkhairi ne ya kawo ku ba sharri ba mu'minata. Goge gefen fuskar ta ta yi ta ce, abba na lafiya launi, Umma za ta faɗi maka komai. Hannunta ya ja suka ƙarasa kan tabarmar suka zauna. Laritu ta gaishe shi, ya amsa fuskar shi saffa-saffa saboda hankalin shi bai kwanta da zuwan Mu'mina ba. Umma ta ce, kar ka damu abban Mu'mina, ka kwantar da hankalinka, zan yi maka bayani kamar yadda ta faɗi maka. To masha Allahu, Allah ya yi mana jagora. Amin. Haka shi ma ya zauna aka shiga hirar da shi gwanin burgewa. Wayar Hajiya Kulu ce ta yi ruri ta ɗaga tare da cewa, hello ƙawata, da fatan kin je gida lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Kin ga Kulu dakata, ni fa ban ga komi ba. Idan kin san munafurta ta kika yi ki faɗa min, har yanzu ban ji wani labari ba. Anya wannan manɗal ɗin ba bokan kawai ba ne? Tunda mami ta fara magana Kulu ta samu kujera ta zauna sannan ta ce, haba ke kuwa. Ta ce, haba ke kuwa, tsawon zamana da ke ina jin ai ba za ki taɓa faɗar wani abu ba wanda na yi maki yasa a yanzu za ki ce min. Haba ke kuwa, tsawon zamana da ke ina jin ai ba za ki taɓa faɗar wani abu wanda na yi maki ba na ba daidai ba ko? Me yasa a yanzu za ki ce min haka bayan kin san ba zan taɓa cutar ki ba? Don haka ki kwantar da hankalinki, ki zuba ido ki ga aiki da cikawa. Har yanzu kenan zan zuba idon bayan ban ga alamun za mu yi nasara ba. Hajiya kenan, wallahi ni na san akwai nasara a cikin aikin manɗal kuma za ki ce na faɗa maki. To shi kenan, ina zuba ido sai an jima. To Allah ya kai mu. Daga haka suka yi sallama, ran mami a haɗe kamar ta rusa kuka. Man Central Hotel Sudan. A kwance yake kan katafaren wani makeken tangamemen gado na alfarma mai cike da kyau da ƙayatarwa. ‘Yan mata biyu ta bayan shi, biyu ta gaban shi suna mammatsa mashi jiki. Gefe guda kuma kwalbar giya ce hannun shi, ɗaya kuma wata zungumemiyar taba ce a hannun shi yana zuƙa yana lumshe ido. Sara ce ta fito daga toilet, idanunta kaf da ƙwalla, ta hau kan gadon. Ganin haka ya sa ya yi ma farin fatar 'yan matan sau. Ganin haka ya sa ya yi saurin yi ma 'yan matan nuni da su fita. Tashi ya yi zaune, ita kuma ta matsa kusa da shi ta ce, yau gaba ɗaya ban jin daɗi man. Ajiye tabar hannun shi ya tallafo fuskar ta ya ce, me ke damun ki? Ko sai mun ga likita ne? A'a, ina ganin ka bar shi kawai. Kaga zan je Najeriya, ina so sai na ga likitan a can. To shikenan. Bai kuma ce mata komai ba sai ya cakumo bombs nata da yayi ya shiga murza su, ita kuma tana kuma hankaɗo mashi su tana shafa gashin kanta saboda daɗin da ke ziyartar ta. Dan Allah ku yi da oh, dan Allah maman daɗi ka ci gaba, kar ka bari, please please. Tana kuma bankaɗo mashi ƙirjinta, shi kuwa sai wani ƙara ƙaimi yake wurin aika mata da saƙon masu rikita ciki. Haka suka kusan ɓata minti 30 suna abu guda, tunda Muhannad yake bai taɓa ɓata lokaci haka yana abu guda da mace irin yau ba. Kamar an tsikare shi, da sauri ya tashi daga kanta yana maida numfashin. Kallon shi Sara ta kamar za ta kuka saboda matakin ƙarshe wanda take ji kawai ya shige ta, amma ya miƙe. Dama hakan al'adar shi ce ya bar mace da buƙatar shi, wadda hakan shi ko a jikin shi, saboda dama shi bai fiya son kwanciya da mace ba. Sara ta ɗaga muryarta da ƙarfi ta ce, don Allah kar ka bar ni, ina buƙatar ka man, wallahi zan iya mutuwa, please ka dawo ka shige ni don Allah. Ta fashe da kuka, shi kuwa ko a jikin shi saboda jikin shi sam babu ƙwari saboda tunanin Mu'mina da ya faɗo mashi a rai da tunanin ko tana lafiya. Anya kuwa yana yi ma yarinyar nan adalci kam? Ya tambayi kanshi yayin da babu mai bashi amsa wannan tambayar da ya yi. Tsaki ya ja sannan ya sakar ma kanshi ruwa, zuciyar shi cike da tunani iri-iri. Ɗaure da towel ya fito ya iske Sara kwance tsakiyar gado ta kifa kanta tamkar mushe.
Sai dai kana ganin yadda ta yi kwanciyar kasan tana cikin tsananin buƙatar ɗa namiji ne. Kawar da kan shi ya yi daga kallon da yake mata. Ya nufi bakin madubi, goge ruwan jikin shi ya yi, ya dubi kan shi a madubin, ganin shi ya yi kamar mara lafiya. Dan guntun tsaki ya ja, sannan ya janyo kayan shafe-shafen shi ya fara shafawa. Yana gamawa ya nufi durowar kayan shi ya ciro wani dogon wando ruwan toka irin mai tsukakken ƙasan nan tare da baƙar riga mai ƙaramin hannu. Ya yi kyau sosai, cikar zatin shi sai ta ƙara bayyana, fuskar nan sai sheƙi take saboda kyau da gyara. Ganin babu sarki sai Allah ya sa Sara da miƙewa ta shiga toilet ta yi wanka, babu ko wankan tsarki tun da dama bata iya ba. Don haka ta fito ta sanya kayanta ta fita waje. A bakin swimming pool da aka tanadi wasu kujeru masu matuƙar kyau da gani yake zaune yana danna waya, idanun shi ba gilashin idanun shi ba gilashin idanun shi ba baƙi ba, shi ba shuɗi ba, haka dai yake bada wata kala mai ɗaukar ido da yi ma mai sanye da shi kyau. Cike da takunta na ɗaukar hankali ta isa inda yake zaune, ta kwantar da kanta bisa kan cinyar shi, shi kuma ya saka hannun shi guda cikin rigarta yana matsa bums nata. Cire hannun shi ta yi, ta maraice fuska ta ce, "Wai ni kam na tambaye ka mana man." Bai bata amsa ba sai da ya yi kusan minti 5 sannan ya ce, "Ina sauraron ki." "Me yasa idan ka kwanta da mace baka gama biya mata buƙata kake sauka a kanta?" Nan ma bai bata amsa ba sai da ya ɗauki lokaci ya ce, "Saboda na gama biyan ta buƙatar shi yasa. Amma kuma ai baka da tabbas ɗin ita wadda ka kwanta da ita ta gama biyan tata buƙatar ko kuwa." Bai bata amsa ba, ya yi banza da ita. Za ta kuma magana ya ɗaga mata hannu tare da cewa, "Look Sara, idan akwai takura za ki iya daina zuwa inda nake. Kin san dai ina da wanda suke bi na, sai na zaɓa. Don kin ga ina lallaɓa ki shine za ki zo min da wasu banzan tambayoyi kamar wadda ya yi maki sata ko kuwa wanda aka kama da mummunan abu ake jin ba'asi daga gare shi. To kin ga idan har ba za ki iya da halina ba, to za ki iya tafiya." Jin kalaman shi ta san ya hau da yawa, shi yasa sai ta mayar da maganar wasa ta ce, "To shi kenan, yanzu shi tashi ka raka ni." Ɗan murmushi yayi wanda ba kowa ke ganin shi ba ya ce, "Zuwa ina kenan?" "Ka zo mu je za ka gani." "To shi kenan." Miƙewa suka yi a tare, ita kuwa sai wani shishshige mashi jiki take da wata 'yar bingilalliyar rigarta, ita da matacin kwakko kaɗan ne marabarsu. Suna yin fakin Sara ta ce, "Mu je ko?" "A'a, ki je, ba sai na fita ba, ina son zama na a ciki. Ga kuɗi nan ki ɗauka." Inda sabo ta riga ta saba, don haka don idan ya kafe ya kafe kenan, babu mai iya juya shi. Don haka ta fita bata kuma ce mashi komai ba. Bayan minti 2 da fitarta sai kuma ya fita ya shiga shagon wasu 'yan mata ne su ma a ciki, duk suna tsaye suna jiran Sara ta gama zaɓar wayar da take so, amma duk wanda aka miƙo mata sai ta ce ba ta yi mata ba. Muhammad ne ya shigo shagon ya tsaya inda Saran take ya ce, "Har yanzu baki ga wanda ya makin ba ne?" "Walla ban man ban gani ba." Ban ta ce mashi a taƙaice. A take 'yan matan duka suka juyo saboda jin sunan da Sara ta kira Muhammad da shi. Ɗayan ta kalli ɗayar ta ce, "Ke kar dai man da muke gani mai Central Hotel? Ga alama nan dai da gani wannan ƙilan budurwan shi ce. Lallai kuwa ta yi sa'a tab, ina ma ni ce, gashi kuma da gani ɗan Najeriya ne kamar mu, kai ina ma zai ce yana sona." Haka suka yi ta shirman su, shi kuwa Muhammad duk yana sauraron abin da suke cewa. Don haka ya murmushi ya buɗe baki ya ce, "Kin ga tun da kin gagara samu har yanzu, to ni bari na duba maki." Ya ce da mai shagon, "Ba ta waccan." Ya nuna iPhone 11. Zaro ido Sara ta yi ta saka ihu ta ɗane jikin Muhammad, shi ma rungume ta yayi ya ce, "Kin cancanci haka ne shi yasa, don't worry." Kiss sai mashi a goshi, ta yi mashi a goshi. Su kuwa 'yan matan nan Mamaki ne ya ishe su ganin ikon Allah. ATM nashi ya miƙa ma mai shagon ta cire kuɗinta wayar. Muhammad ya juya ya kalli mai shagon ya ce, "Wannan wane waya za su siya ne?" "Wallahi ban sani ba, ƙilan ma ba siya za su yi ba, 'yan rainin hankali kawai." Muhammad ya shafi gefen bakin shi ya ce, "Okay, ina mota, su faɗi maka wadda suke so, sai ka cire kuɗin ka kawo min card ɗin." Yana faɗa haka ya kama hannun Sara suka fita, sai murna take. Su kuwa 'yan matan nan murna ba a magana, har bakin motar suka ji suna yi ma Muhammad godiya sosai saboda sun ji daɗin kyautar da ya masu. Bai ce komai ba sai ɗaga masu hannu da ya yi tare da yi masu nuni da su je kawai. Yana kawo mashi card nashi ga nashi suka rufe motocin su suka ja har sun fara tafiya, kasancewa tafiyar shi ba mai gudu ba ce. Cikin ran shi kuwa ya shiga tunanin kamar haka, ni kuwa yarinyar nan ya kamata na siya mata waya ko don matsayin da ta nan matata, ba don wani abu ba, ko ba komai tana da haƙƙi a kaina. Cewa ya juya motar nan zuwa shagon da muka baro. Sara ta yi mamakin jin maganar, to me zai yi, kar dai fa a ce ‘yan matan nan zai ce yana so. Haka ta yi ta tunani cikin ranta, nan take ranta ya ɓaci saboda kishi. Suna isa kuwa mota yana fakin ya isa. Mota na fakin ya fita, yana shiga shagon mai shagon ya yi mamakin dawowarsa, don haka ya ce, "Ranka ya daɗe, da fatan lafiya." "Eh, lafiya ne, ina son ka bani wayar da ya fi iPhone 11 tsada." Mai shagon ya yi jim kaɗan ya yi ya ce, "Gaskiya ranka ya daɗe, sai dai ka je shagon da ke cikin kasuwa, a can za ka samu." "Ok, thank you." Daga haka ya fita. A mota kafin su ƙarasa Sara take tambayar shi waye zai siya ma waya, bai ba ta amsa ba, ganin haka yasa ta ce, "Gobe zan wuce Najeriya fa man." "Ok, Allah ya kai mu, ni ma zan je Dubai, yaushe za ki dawo?" 2 weeks nake son yi. "Ok, ni ma zan yi 2 weeks ɗin, ranar da za ki dawo ki sanar da ni." A Najeriya. Umma, insha Allah yau gidan yaya Khadija za mu fara zuwa, daga nan sai mu wuce gidan su Laritu mu kwana, idan muka wayi gari sai mu je Jar Kuka, daga nan sai mu dawo gida. Umma kam shiru ta yi tana sauraron Mu'mina yadda ta taƙarƙare take zuba bayani. Umma ta ce, "To ai da yake ke kike da izinin kanki dole ki ce haka." "Ayya Umma, ba ni nake da kaina ba, amma in Allah insha Allahu ai na ce." Laritu ta ce wa Umma, ta ina za a sanar da yaya Muhammad ita ba waya ba, ba komi ba, ai kin ga dole ta ce haka. "Gidanku Laritu na ce, gidanku ai da ike a garin gaba-gaba ake, dole mu yi abu da kai." "To babu inda za ku da za ku taho, ai ba haka ya ce ba, iya nan kuka yi da shi, saboda haka babu inda za ku je, sai dai Laritu ita idan yayanku ya dawo ya kai ki." Kukan shagwaɓa Mu'mina ta fara yi har da buga ƙafa a ƙasa, ta ce, "A'a fa Umma, tun za mu taho na ce mashi za mu je gidan 'yan uwa, kuma Umma tun da aka ce ganin gida ai an gama komi, Umma don Allah ki bar mu mu tafi, kin ga fa mun shirya." "To na ji masana komi da komi, sai ku bari abbanki ya dawo, in ya so sai ku tambaye shi. In dai ni ne na bar su su je, Allah ya kiyaye hanya." Ashe yana jin duk abin da suke. Tsalle Laritu da Mu'mina suka yi saboda murna. Ita kan Mu'mina kwata-kwata mantawa take yi da wani zancen tana da ciki, saboda ita irin ɗan kwaɗayin nan ma na masu ciki sam ba ta yi. Bayan sati ɗaya kai tsaye ta fito daga shopping kanta a ƙasa daidai da saukar su Mu'mina a Napep, za su ma za su shiga shopping ɗin. Zara gilashin idon ta tare da nuna Mu'mina ta ce, "Ke ke ke ce?" Abinda Sara take furtawa kenan. Ita kanta Mu'mina sai da ta yi mamakin ganin Sara gabanta ne yanke ya faɗi. Ritu ta ce, "Anti, wace ce wannan kuma?" A nan Sara ta bar su Mu'mina yayin da suka shiga shagon. Gaba ɗaya hankalin Mu'mina baya tare da ita saboda ta san kwanan zancen zaman jin daɗinta gaban iyayenta ya ƙare. Sudan. A kwance yake kan gado ya kifa cikin shi yana ta barcin asara wanda ko sallar asuba bai yi ba. Wayar shi ta fara ringing, sai da ta yanke bai ɗauka ba. A kira na biyun ya ƙara a kunnen shi, a razane ya miƙe daga kwancen da yake da ƙarfi Ya furta, "What? Najeriya? Matar tawa?" Babu shiri ya duro daga kan gadon da yake a kiɗime, ya fito yana kwalawa guard nashi kira. A tsorace kowannensu ya ƙaraso suna sara mashi. Cikin kakkausa murya da ƙaraji ce, "A wancan satin da na bar gida ranar su waye ne da duty?" Kowa ya shiru, ya kuma daka musu tsawa ya ce, "I'm asking, can't you answer my question?" Nan ma shiru, sai wani da ya yi ta maza murya shi na rawa ya ce, "Ranka ya daɗe, Mubashir ne. Mubashir ne a bakin gate, ko kuma su Mubashir ne, ko kuma su Mubashir, ai ba show ɗaya ba ne a ranar." "Eh, Allah ya huci zuciyarka, an yi haka, ku fito da mota." Yana gama faɗar haka ya juya ya koma ciki, doguwar riga ya sanya ya koma ya kuma fitowa, mota ya shiga suka ja wannan ranar. Ganin ana tafiya da shi a hankali ya ce, "Ina buƙatar gaugawa nake." Gaba ɗaya ran shi ya gama mugun ɓaci, cikin ran shi kuwa sai sake-saken wani hukunci zai ma masu tsaron gidan shi. Kallon direban yayi ya ce, "Alcohol." Yana jin haka kuwa ya miƙo mishi, dama saboda irin wannan rana kullum suna tafe da ita. Ɗaga kwalbar yayi ya fara sha kamar ba gobe, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir, hatta fuskar shi ma ta yi ja. A fusace ya fito daga motar, bai ko rufe murfin motar ba ya fita. Wurin zaman da ke wani sashe na gidan ya nufa ya ce da Kamal, "Ka tara man meeting, ina zuwa yanzu." "Okay sir." Ya juya cikin gaugawa ya faɗi ma kowa umarnin Muhannad. Kowa yana jin haka ya san an yi laifi. A ɗakin meeting kowa ya hallara suna jiran ƙarasowar Muhannad, saboda sun san yau da ƙyar idan za su kuma kwana ba tare da ya canza masu aiki ba. Cike da ƙasaita yake ta takuwa inda aka tanada don zaman shi ya samu ya zauna, ya haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya yana karkaɗa ta. Shisha jiki na ɓari aka miƙo mashi, sai da ya fara zuƙa ya kusa minti 30 kafin ya ce da su komai. Sai can ya ce, "Sati 3 da suka wuce waye a duty?" Abin da ya ce kenan. Mubashir ya miƙe tsaye ya ce, "Sir." Muhannad ya ja numfashi ya ce, "Alcohol." "A'a." Aka kuma miƙa mashi. Sannan ya ce, "Kai kaɗai ne a bakin gate ko kuwa?" "Sir, ba ni ne ba, ba ni ne da zama a bakin gate ba, Jamal da Junaid ne. Ganin ba su nan yasa na zauna ranka ya daɗe." "Me ya faru?" "Junaid, Jamal," Muhammad ya kira sunansu yasa suka miƙe a tare tare da sara mashi. "Kuna me a lokacin da?" "Ranka ya daɗe, mu mun ɗan samu matsalar bacci ne ranar." Cike da tsoro haɗi da ina ina suke maganar. "Me kuka sha ya ɗauke muku hankali haka har haka ya faru?" "Sir, wayewar ranar mun je club ne, an yi partyn abokinmu, to a can muka sha giya," Jamal ya ƙarasa magana cikin tsoro. "Okay Mubashir." Muhammad ya kira sunan shi murya a ɗauke a dake. "Yes sir." "Me ya faru a ranar da safe?" "Ranka ya daɗe, ina bakin gate sai Hajiya ta fito ita da wata yarinya, hannunsu ɗauke da akwati da jika. Sai na tambaye su na ce, 'Hajiya, ina zuwa haka?' Sai ta ce min ai oga ya ce ya kira wayarka bai samu ba, shine ya kira ni ya ce na shaida maka ka kai mu airport, ka tabbatar da ka yi komai kuma ka tsaya har sai ka ga tafiyar mu. Har da kuɗi ta bani ta ce ka ce na yi mata canjin su zuwa na Najeriya." Iya kuluwa Muhammad ya kai ƙarshe, ina in yayi dubu ya ɓaci. Ya kalli Mubashir ya ce, "Zo ka ji." Mubashir da zuciyar shi ɗaya ya matsa kusa da Muhammad ya ce, "Sir." Ga bai gama rufe baki ba ya wanke shi da mari. Gaba ɗaya kowa sai da ya razana, sannan ya ce, "Kai kuma daƙiƙin ina ne? Waya ba yin ina ne a waya ba kawai ka aiwatar da abin da ta ce?" "Sir, wallahi na kira layinka gaba ɗaya ba su tafiya, kuma da na ji ka ce a yi mata duk abin da take so kar a ɓata mata rai, shi yasa na yi yanda ka ce, amma ka yi haƙuri, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Kar ka damu, baka da matsala. Junaid da Jamal ku ne masu laifi, amma daga yau ba za ku sake yi min laifin ba." Daga haka ya miƙe ya bar.